ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلي لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الحديث هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل في النار. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna miƙa godiyarmu ga Allah subhanahu wataala da ya tsawaita rayuwarmu zuwa wannan rana mai albarka, ranar Talata, za ta zama 4 kenan ku ga watan Shawwal, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da shekara 1447, ta kama kuma rana ta 23 ga watan uku shekara ta 2026 miladiya. Insha Allah ta'ala za mu ci gaba da karatunmu a cikin wato ainihin tarihin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin biyar ne ku? To yau 5 ga wata. A cikin wannan littafi na Khulasatu Nurul Yaqin mun yi juz'in farko, wanda shi wannan juz'i na farko ya ƙunshi rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wato har zuwa lokacin da hijira, lokacin hijira. Shi kuma wannan zai fara mana bayani daga ainihin wato hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da abubuwan da ya biyo bayanta. Bismillahir rahmanir rahim. Ad-darsul awwal, as-sanatu al-ula min al-hijra, shekara ta farko daga hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wannan shekara akwai waɗansu abubuwa da suka faru masu girma. Abu na farko, bina'ul masjidi sharif, gina masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai daraja. A wannan shekara ne aka gina masallacin manzon Allah. Abu na biyu da darasin zai koyar, bad'ul azan, fara kiran sallah. Saboda haka a wannan shekara ne aka fara kiran sallah. Abu na uku, azanu fajri Ramadan, azanu fajri Ramadan, kiran sallan wato wata Ramadan, kiran sallan asuba a wata Ramadan. Abu na huɗu, azanul juma'a, sai kiran sallan juma'a. Wayannan abubuwa guda huɗu su ne abubuwan da wannan darasi ya kunsa. Fatan mu Ubangiji subhanahu wataala ya kara mana fahimta. Fi sanatil ula min al-hijra, a shekara ta farko daga hijira, banar rasulu masjiduhu sharif, manzara sallama ya gina masallacinsa mai alfarma. Wa qad amila fihi bi nafsihi, kuma manzon Allah ya yi aiki wajen gina masallacin nan da kansa, da kansa, da shi aka riƙa kwaba ƙasa, da shi aka riƙa ɗauko ƙasa, da shi aka riƙa ɗauko bulo, da kansa manzon Allah sallama ya yi gini, ya yi aiki a cikinsa. Li yurabbibal muslimina fil amal, domin ya kwadaitar da musulmi cikin aikin. Kaga tun da shi da kanshi ya zage yana yi, ya kake ganin wanda darajar shi kuma bai kai nashi ba? To. Sannan abu na biyu da ya faru, wa fiya shuri'al azan, a wannan shekara ne kuma aka shar'anta kiran sallah. Me yayi hikimar a shar'anta kiran sallah? Li nabbiha al-ghafila, domin a faɗakar da wanda ya gafala, a faɗakar da shi. Wa yuzakkira sahi, ko kuma a tunatar da wanda ya manta. An gane? Wanda ya shagaltu da wani aiki a tunatar da shi, wanda ya manta a tunatar da shi. Li yakuna al-ijtima'u aman, saboda haɗuwa ya zama gaba ɗaya, dan ya zama musulmi sun haɗu a wuri guda domin gabatar da wannan sallah a jam'i. An gane ko? Wa zada Bilalu fi azani subhi, Bilalu ya ƙara a kiran sallan asubahi, as-salatu khairun minan nawm, sallah fa ita ce tafi alkhairi daga bacci. Marrataini, shi kuma yana maimaitawa sau biyu, as-salatu khairun minan nawm.
Wa wafaqa alaiha rasulu sallallahu alaihi wasallama, sai ran manzo Allah sallama ya dace da Bilal akan wannan ƙari na wannan kalma da yayi. Abu na huɗu, wa kana rasulu ya amuru fi fajr Ramadan bi azanaini. Manzo Allah ya kasance yana umarni da cewa a sallan asubahi, wato a watan Ramadan, yana umarni da a kira sallah sau biyu. Awwaluhuma, kiran sallan farko, yunabbahu bihi gafilun, domin a faɗakar da wanda suka gafala, domin a faɗakar da waɗanda suka gafala, hatta yantabahu lisahur, har su faɗaku su tashi domin yin sahur. Wathani lissala, kiran sallah na biyu kuma domin yin sallah. Abu na biyar, wa kana azanul juma'a wahida, kiran sallan juma'a ya kasance guda ɗaya ne min adiyar rasuli, a zamanin manzon Allah. Mun gani, zamanin manzon Allah kiran sallah nawa ake yi? Ɗaya. Ila khilafati Abubakar, har zuwa kalifancin Abubakar. Abubakar shi ma har duniya kiran sallan juma'a nawa ake yi? Ɗaya. Wa Umar, har zuwa lokacin Umar ɗan Khattab. An gane ku? Shi ma Umar ɗan Khattab har ya bar duniya kiran sallah ɗaya ake yi. An gane ku? Kenan wannan kiran sallah biyu manzo Allah bai san shi ba, Abubakar ma bai san shi ba, sannan kuma Umar ɗan Khattab shi bai san shi ba. Yaushe ne ake wannan kiran sallah? Awwaluhu, farkon lokacin da ake wannan kiran sallah, iza jalasa al-imamu ala al-minbar, idan liman ya hau minbari ne. An gane ku? A lokacin yake. Wa kana ala babil masjid, shi ko mai kiran sallah ne kasance a ƙofar masallaci. Wa zada Usmanu radiyallahu anhu al-adhan as-sani. Usman dan Affan, Allah ya kara yadda gare shi, shine ya kara kiran sallah na biyu, bi sababi kasratin nas, saboda yawan mutane, mutane sun riga sun yawa a lokacinsa. Saboda haka sai wannan ijtihadin sa ne ya ga cewa lalle ya kamata a ƙara kiran sallah ya zama kiran sallah guda biyu. Ina fata an gane. Yanzu idan mun lura, za mu ga wannan darasin ya koyar da mu abubuwa guda nawa? Guda biyar. Abu na farko, gina masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A nan wurin za mu lura kenan manzon Allah sallama lokacin da ya hijira ya zo Makka, ya zo Madina, daga Makka zuwa Madina. Mu koyi wani abu guda ɗaya. Lokacin da ya zo Ta'if, zango kawai ya yada fa, ya yada zango ne a Quba, ba Ta'if ba. Lokacin da ya zo Quba, Madina zai tafi, amma tun da ya yada zango a Quba, abu na farko da manzon Allah ya fara yi shine sai gina masallaci. Wannan masallaci shine ake cewa Masjidu Quba, Masjidu Quba. An gane da kyau? Shi ne Allah madaukakin sarki ke cewa la masjidun ussisa ala taqwa min awwal yawmin ahaqqu an taquma fihi, fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. An gane ko? Wannan masallaci ne Masjidu Quba. A lokacin da manzo Allah ya gina masallacin Quba, yana da mata fa, amma bai gina ɗakin matansa ba, bai gina ɗakin kwanansa ba. Me ya fara ginawa? Masjidu Quba. Masjidu Quba. Ba wannan ba, bayan manzo Allah ya bar Quba ya tafi Madina, yana isowa garin Madina, aikin manzon Allah na farko shi ne fili. Ya sai fili, ga matan shi na aure, bai fara gina musu ɗakin da zauna ba, sai fara gina masallacin Madina. Kun gane kuwa? A wannan shekara ne a gina masallacin Quba, aka gina masallacin Madina. Masallatai nawa kenan manzo Allah gina a wannan shekara? Masallatai biyu. To yanzu bari maka tambaya, a matsayinka na mabiyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan Allah, kuna da mata ko ba ku da shi? Na'am. Kai ma masallacin ka fara ginawa kafin ka gina aikin matanka?
Ma ɗakin namu ɗan
Na'am.
Namu tare da iyalai ya muka dan gina.
A shi lokacin da iyalan, amma bai gina ɗakin iyalan ba, sai da gina ne wurin ibada.
Kenan da ɗakin matan shi da zai zauna da masallacin, wani muhimmanci a wurinsa?
Masallaci.
Masallaci. Kai ko ne ka fara yi?
Ka samu ɗakunan mu gina. Mu manzo Allah ya ga
Mu ne mutane mun gina na masallacin angon.
Mun ga masallaci a garin.
Ka riga ka zo ka gane masallaci.
Zaka ta garu ne da
Ka gina masallaci.
Haja ne mun gina na angon.
Kuma tun na arewa da
To alhamdulillah, ka taso ka ga masallaci a unguwanku ko ba ka ba? Kamar ka ce ai an hutar da kai daga ginawa, ko ba ka ba? To ai ya buƙatar renovation.
Shi ma ga gumba masallaci.
Ha?
Shi ya ga gumba masallaci, kuma mun ga masallaci mu namu.
To ƙwarai kuwa, ya raga masallaci shi, tunda shi ne dama zo da addinin ku, sai ko kuma da kuma kun zo kun tarar da masallaci, da ku zo ku tarar da shi, wani hoɓɓasa ko ne inganta shi da raya shi kafin ka gina ɗakin da za kwanta?
Mun yi hoɓasa. A mun yi hoɓasa. Wani inganta masallaci. Da ya zo dan Musa mun ga masallacin garin ɗinka ne. Sau biyu. Sau biyu. Muka yi hoɓasa ce a ƙara mai girma. Saboda jama'a sai a ƙara mai girma, an ƙara mai girma a gabana. Mai aure sau huɗu. Sau huɗu aka ƙara mai girma. To a na biyar. Na biyar ne a rufe a sake a yi na siminti.
Ai wannan haddan ko Idris.
A da ku.
Na garin ku ya ma haddan.
An gane ko?
A da ku.
To wani shi za ku fahimci yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake fifita addini akan ku. Kun gane da kyau? Yana fifita ne addininsa akan inda zai kwanta, ya fifita addininsa, ci gaban addininsa akan ci gaban rayuwarsa. An gane ko? To haka ma kamata kai ma ya zama kai ma addinin ka ne awwalan. An gane? Summa maskan, summa ta'am, summa kaza, summa kaza, summa kaza. Amma me farko? Addini. To sai ka fahimci kuskuren waɗanda mutum da bakin shi, mutum kana ganin shi kamar mai hankali, ya sa abin da yake suka jira cewa ai duk abin da za in dai ba za ta ba mun, in dai ba za ta ba mun abinci na ba, ni ban da matsala. Okay, shi kaga in zaka rusa musulunci gaba ɗaya, shi ba damuwar shi ba ne in dai ba za ta ba mai abincinsa ba. To yanzu irin wannan wanda yake da irin wannan tunanin, haka tunaninsa yake, tunanin ne ya ƙarfi a zuciyarsa har ya kai ga yana iya furta hakan a cikin mutane. Da yanzu wannan ya za ka yi ka ɗauki jagoranci na al'umma ka bashi, tunda shi abincin sa fi masa addini, gidan zaman sa fi masa addini, kuɗin da zai sa a akawun ɗinsa suna yawo suna numfashi ya fi masa addini, rayuwarsa ya hau motoci ya gina gidaje na alfarma sun fi masa addini. Duk lokacin da ka sa wannan a gaba, ba za ka ga mai ido ba a karkar rayuwarka. An gane ko? Kenan idan kana so, saboda ka'ida shine in dai addinin ku bai ci gaba ba, wallahi tallahi ba ku ci gaba ba. Ku ji abin da nace? Wallahi tallahi in dai addinin ku bai ci gaba ba, ba za ku ci gaba ba kuma. Saboda idan kuna buƙatar ci gaba mai ɗorewa, to ku fara gina me? Addinin ku. Addinin ku za ku fara ginawa. Idan ku gina lahirar ku, sai Allah gina muku duniya da kanshi. Kun gane kuwa? Haka manzon Allah ya tarbiyyantar da sahabbai, sai an fara gina addini. Idan kun gina addinin ku, kun gina lahirar ku, Allah sai gina muku duniya. Ku lura da kyau, kan haka suka hijira. An gane ko? Sun guro sun bar gidajensu, sun bar dukiyoyinsu, sun dawo Madina, tare da cewa sun dawo Madina ba su da komai, amma a Maka kuma suna da me? Suna da komai. Yanzu duniya kenan suka zaɓa ko lahirar su? Da suka zaɓi lahirar, aka zo aka duka, shin Allah ba su duniya ko ba su duniyar ba? Ka je karanta tarihi ka gani. Wallahi tallahi galibin su sun zama katafaren masu kuɗi kafin su bar duniya. Ba fa ƴan kuɗi ba, kuɗi kuɗi suka yi, masu kuɗi ne kafin su mutu. Mun karanta muku, ina fata an gane da kyau. Kun ga da suka gina addinin su, sai Allah ya gina musu duniyar su. Da suka gina lahirar su, sai Allah ya gina rayuwar su ta duniya. Amma duk lokacin da kai burinka kawai duniyarka, duniyarka, abincinka, rayuwarka, gidan zamanka, iyalanka, sai Allah ya baka da dabaranka, sai zama duniyar bata samu ba kuma lahirar zero. Kun gane kuwa? To shi zaku manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara ginawa masallaci. An gane ko? Allah ya sa mu dace. Kuma da manzo Allah sallama da kanshi yayi aiki wajen gina wannan masallacin da kanshi. Wannan me yake nuna maka? Ce duk lokacin da ake wani aiki na alkhairi, ka shiga ayi da kai. Kun gane kuwa? Saboda idan ma baka shiga an yi da kai ba, shi ka'idan aikin Allah, to kana kallo tar zuwa gama. Kuma ga shi kai babu gudunmuwanka ko sisin ko.
Ba ka yi amfani da dukiyarka ba, ba ka yi amfani da ƙarfinka ba, kuma gashi aikin ya an gama. To da haka kar ka yadda ya zama ba da gudunmuwanka aka yi ba. Ka ba da kuɗinka in kana da shi, ka sa ƙarfinka in kana da shi, ka sa tunaninka da shawara. Ina fata an gane, a inda ake da bukatan wannan. Wannan dai ya zama mu ɗausani rayuwarmu, mu tsaya da diga mu da tarbiyya irin ta addininmu. Ina fata an gane. Saboda haka mu addininmu shine a gaba sama da komai. Shi yasa duk wanda yake wurin da taimake mu, sai mu ce taimaki addinin mu. An gane ko? Duk wanda yake so ya gina mu, sai mu ce fara gina mana ne addinin mu, saboda mu mun tabbatar cewa idan aka gina mana addinin mu, to mai addinin kuma zai gina mana duniyar mu. Ina fata an gane da kyau. Duk wanda ya taimake mu wajen gina lahirar mu, to Allah da muke neman yardar shi a lahira, shi ko ba zai bari mu taɓi a duniya ba. Ko kuma ina jin ba ku gane abin da nake nufi ba.
Mun fahimce ka, malam.
Musamman wani kuna kallo duniya suka sa gaba, mutum har mota har mutuwa ta riske shi, duniyar bata samu ba, kuma shi bai aikin lahira ba. Eh, wallahi ma ga nan ba iyaka. Ya dage, ina ka fito? Neman duniya. Ina za ka? Neman duniya. Me tunaninka? Neman duniya. Manufarka? Neman duniya. Matsalarka? Duniya. An gane da kyau ai. Kuma ya ji ya ƙare rayuwar gaba ɗaya ta ƙare aka, duniyan bata samu ba, ko ba a aikin lahira ba. Man kana yuridu al-ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nuridu thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha mazmuman madhura. Wa man arada al-akhirata wa sa'alaha sa'yaha wa huwa mu'minun fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Kullan numiddu ha'ula'i wa ha'ula'i min ada'i rabbika wa ma kana da'u rabbika mahdura. Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake cewa man kana yuridu al-ajila, duk wanda shi manufarsa duniya ne, tunaninsa duniya ne, baya tunanin addininsa, baya tunanin lahirarsa, shi duniya kawai. Allah ya ce ajjalna lahu fiha ma nasha'u, za mu gaggauta masa mu bashi abin da yake so a cikin duniya, amma za mu bashi abin da muke so ne, ba abin da shi yake so ba fa. Ajjalna lahu fiha ma nasha'u, abin da muke so mu bashi za mu bashi. Kenan ko ka je ka ɓata lokacinka wajen neman duniyanka, ko ka yi shirka, ko ka yi tsafi don duniya ta samu, ba kai ne zaka ba ma kanka ba. Allah ya ce ajjalna lahu fiha ma nasha'u, abin da muke so ne za mu baka, za mu gaggauta baka. Summa ja'alna lahu jahannama, sannan kuma za mu sanya shi a cikin wutan jahannama, yaslaha, zai ƙoni a cikin ta, mazuman madhura, yana abin tunkuɗewa daga rahama kuma yana abin zargi a wurin Allah. Sai Allah ce wa man arada al-akhirah, amma wanda ya zama lahira ce manufarsa, tunaninsa addininsa, tunaninsa makomansa, tunaninsa kwanciyar kabari, tunaninsa haye saradi, tunaninsa sakamako, tunaninsa ina ne ƙarshen rayuwarsa, wuta ne ko aljanna. Wanda ya zama shi duk aikin da ke kawai dan lahira yake, wa sa'alaha sa'aiha, yayi aiki irin aikin da ake a samu lahira, eh, wa huwa mu'minun, kuma yana da imani. Allah ce fa ulaika kana sa'ihum mashkura. To irin waɗannan ayyukan sai ya kasance abin godiya ne. Allah madaukakin sarki ya samu daga cikin su. Saboda haka ya ku yan uwa, addinin ku zama shine a gaban ku, rayuwar ku gaba ɗaya zama addini shi yake tasiri. Ina fata an gane kyau. Idan kuka yaka ne za ku samu nutsuwa wallahi. Amma ita duniya ba nutsuwa cikin ta. Ina fata an gane kyau. Babu nutsuwa cikin ta, ita hayaniya ne kawai. Saboda haka mai dubara a cikin mutane shine wanda ya karkatar da rayuwarsa zuwa ga addini. Allah ya shirya da mu. Kuna kallo fa, wanda ya zo ya aikin ma ya mai da hankali wajen duniya, ko duniya ta samu ko bai da nutsuwa. Ku duba shugaban ƙasar mu, ya wuri shekara 80 a duniya ko wani abu makamancin haka, amma yanzu ya gama shekara 4, yana ma ƙaramin shekara nawa, ina nutsuwa?
Ya gaji kuɗi ne.
Kuma shi ya gaji kuɗi ne tun daga gidansu. Kun gani, inda a ce kuɗi na gamsarwa, suna wadatarwa, me zai da su? Inda a ce ni'imar duniya tana isarwa, ba ta ishe shi ba, shi ne san talauci ba gaba ɗaya. Ina fata an gane da kyau. Amma kuma ya kusa gama huɗu ne ma ƙara mai nawa? Hudu. Sai ya gama takwas ɗin ma kuma wallahi tallahi sai ya nema ƙara, wallahi tallahi sai ya nema ƙara. In dai yana raye Allah ya jarabce mu ya ƙara huɗu, an gane da kyau, kar Allah mana wani mummunan jarabawa, to sai ya ƙara kuma nawa? Sai ya nema ƙara musu wasu ko haka Obasanjo yi, ya yi huɗu, ya ƙara huɗu, kuma ya nema ƙara mai a je a gyara kundin tsarin mulki. Na fata gane da kyau. Amma kuma shekara shida shida, kaga yanzu da sai an ƙara mai shekara kenan nan gaba, shida kenan daga lokacin da sauka. Magana tunanin lahira babu, magana tunanin ƙarshen rayuwa babu. Na fata an gane, ga ƙarfi ya ƙare, ga komai, amma haka dai duniyar kawai ake kalla ake hangi. Amma duk da haka dai ana ganin da sauran.
Saboda ita duniya ba ta gamsar, ba a gamsuwa da ita. An gane da kyau? Saboda haka wanda yake samun natsuwa kawai shine wanda ya bi Allah, wanda ya mai da addininsa shine rayuwarsa, ya zama manufarsa shine addininsa. Idan ka neman abinci, ya zama abincin zai taimake ka ne wajen gina addininka. In zaka je kai buge-buge a wajen neman aiki ko wajen kaza ko wajen kaza, duk manufanka shine kawai abin da zaka samu ya taimake ka wajen tsayuwar addini. Ina fata an gane da ke. In ka haka shine ka more ma nema kuma ka more ma samu, domin ka yi amfani da duniyanka wajen gina lahirarka. Kuma kaɗan ne daga cikin mutane masu hikima da suke gane wannan. Allah ka samu cikin yan kaɗan. Abu na biyu shine shi wannan darasin ya koyar da mu cewa ashe kiran sallah an shar'anta shi ne a shekara ta farko daga hijira. Ina fata an gane da kyau. Saboda wahayi bai zo ba, ko mutane suna da bukatun a rinka faɗakar da su idan lokacin sallah yayi. Manzon sai ma ya tara sahabbai ya ce musu, ya zami ku duba ga wata namba ne ya sa a ƙasa. Istashara rasulu sallallahu alaihi wasallam as-sahaba fi ma yafalu idza ana awanu salat. Manzon ne shawarar sahabbai ya za a yi idan lokacin sallah yayi. An gane ke, tunda ba wahayi kuma Allah ya ce mai wa shawiruhum fil amr wa amruhum shura bainahum, sai mu shawaran su ya za a yi. Fa qala ba'dhum narfa'u rayatan, wa qala akaruna nash'ilu naran ala murtafi al-hidab, wa ashara akaruna bi buqin kama taf'alu yahud, wa ashara ba'dhum bin naqus kan nasara, wa ashara ba'dhum bin nida. Sai suka wannan shawarar, manzala da shawaran su, sai suka kawo shawarwari kamar haka. Waɗansu suka ce to abin da za a yi shine a je a samu wani katon dutse a rinka haɗa wuta. An gane ku? Duk lokacin da kuga hayaki na tashi, to lokacin sallah yayi. Akwai wahala wannan ko babu?
Wahala ma ya ɓaci. Wata ba kama haɗin ba.
Wanda suka ba da shawara wato a rinka wato ainihin ife-ife ne.
Daga bacci.
An gane da kyau, a ta ihu kamar yadda Yahudawa suke ta ife-ife ana wasanni. Saboda to da an je wani ife-ifen sai a gane cewa lokacin sallah yayi. Waɗansu kuma suka ba da shawara an rinka irin da Kiristoci da samu ƙararrawa dam dam, to da kun ji wannan lokacin sallah yayi. Waɗansu kuma suka ba da shawara cewa abin da ya kamata a yi shine a rinka kiran sallah ne. An gane ko? Fa lam yuwafiqir rasul sallallahu alaihi wasallam illa ala ra'yi al-akhir. Manzo Allah bai dace da ra'ayin kowa a cikin sa ba sai wannan ra'ayin na ƙarshe. Wa kana adul mu'adhdhini munajina bi Abdullah ibn Zaid. Ɗaya daga cikin masu kira masa sallah shine Abdullah dan Zaid. Wa sunan shi? Abdullahi ibn Zaid. Ya aka yi shi, wa ya koya masa? Fa bainama huwa an-na'im wal yaqzan, kaman yana tsakanin bacci da ji, ma'ana kaman yana ji kaman yana bacci, yana gingadi. Iz arada lahu shakhsun, sai ga wani mutum ya zo masa, wa allamahu al-adhan, ya koya masa wannan kiran sallah da kuke ji. Shi sai ka ji an kala kado suna cewa abin da shi kiran sallah ma mafarki, da mafarki wanda yake aiki. An gane da kyau? To abin da ya faru bayan ya yi mafarki, ga yanda akwai mai kiran sallah, falamman tabaha, yayin da ya farka, akbara rasula sallallahu alaihi bi hadhihi ru'ya, sai jawa manzo Allah labari shi buga mafarkin da yi. Wa qala, sai manzo Allah ya ce masa, innaha la ru'ya haqqun, wallahi wannan mafarkin gaskiya ne. Inna la ru'ya haqqun, wallahi wannan mafarkin gaskiya ne. An gane ko? Yanzu ya tabbata ko bai tabbata ba kenan? Idan da mafarki ne yanzu ba ya zama shari'a. Wa amarahu an yulqinahu Bilalan, sai manzo Allah ya ce to ka koya ma Bilal, ka koya ma ne Bilal. Walamma sami'ahu Umar bin Khattab, yayin da Umar dan Khattab ji wannan labari, qala li rasuli sallallahu alaihi wasallam, sai ce manzo Allah sallama, wallahi ra'aytu misluhu, wallahi ni ma na yi irin wannan mafarkin, wallahi ni ma na yi irin wannan mafarkin. Na ba ta an gane da kyau. To kun ji wannan shine abin da sanyin da yasa aka fara wannan kiran sallah da kuke ji. Da haka kenan manufar shar'anta kiran sallah shine a faɗakar da wanda suka manta, a tuna, a faɗakar da gafalallu, a kuma tunatar da waɗanda suka manta. An gane ku? Ashe kaga duk lokacin da ka ji kiran sallah, idan baka je ka yi sallah a cikin jami'a, kana da uzuri kenan. Na'am. Amma wanda bai ji kiran sallah ba, wani abu ya ɗauki mai hankali, sai da lokaci ya nisa sannan ya iya dubawa ya ga cewa ai lokaci ya nisa bai ji kiran sallah ba, yana da uzuri ko bai da shi? Amma ka kana ji ana kiran sallah ka ƙi yanke uzurin ka, kai wani lokacin ba fira mutane suke yi, Amma sallan bata kai muhimmanci da za a yanke fira je a yi ta, sai an kai aya ko an kai wajen tsayawa a wannan firar, wanda wannan muna kallon tsabin kuskure ne, ya kamata mu gyara. Allah ya ba mu iko. Saboda haka da an kira sallah ya kamata kai alwala maza ka je masallaci lokacin da ake nafila ne, kai nafila raka'a biyu, ka zauna ka jira lokaci, ka ci gaba da istighfari da hailala da salatin Annabi har zuwa lokacin da lokacin sallah zai cika. Sannan cewa Bilal a wani uku ya koyar mana cewa Bilal shine ya ƙara wato azanul fajr ko cewa as-salatu khairun minan nawm. Wa ya ƙara wannan? Bilal ne a sallah asubahi. Amma sai zama kuma manzo sai ya dace da ra'ayin manzo Allah sallama. Manzo Allah sallama yana ji shi ne kuma manzo Allah bai hana shi ba. Ya zama me? Ya zama sunna kenan taqririya. Ina fata an gane da kyau. Manzo Allah yana ji ya kuma tabbatar. Dan da a ce Allah bai aminta da wannan ba, zai hana ko bai hana ba? Na huɗu, cewa kiran sallah a watan Ramadan ana yi sau biyu. Na farko ana yi da a faɗakar da mutane wanda suka yi bacci ko suka abin nan su tashi dan su saura. Na biyu kuma an kira sai lokacin sallah ko. Ashe kaga ita kiran sallan farko me manufan yin ta? A faɗakar da wanda suke bacci. Na biyu kuma dan yin me? Dan yin sallah. Sannan sai da shi ne kiran sallan juma'a. Kiran sallan juma'a, to kiran sallan juma'a muka ce kiran sallah ɗaya ake yi tun daga zamanin manzon Allah da Abubakar da Umar, gaba ɗaya waɗannan sun san kiran sallan juma'a ɗaya ne ake yi. Ya yaushe ne kiran sallah ya zama biyu? Shi ne lokacin Usman dan Affan yana khalifa. An gane ku? Kenan yanzu idan waɗansu suka fahimci cewa to tun da su ga abin da wanzu Allah ya yi da Abubakar da Umar, za su tsaya a nan wurin, ba su kiran sallah biyu, me laifin su? Na me ne laifin su? An gane ku? To sai idan wasu kuma suka zo suka ce za su ƙara zuwa su yi biyu, tun da lokacin Usmanu biyu ake yi, me laifin su? Saboda wanzu Allah ya ce alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin. An gane ku? Me yasa Usmanu ya ƙara kiran sallah ya zama guda biyu? Saboda mutane sun yi yawa ku. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Mala wata matashiya nan kasa ya ce wa tawalla walamma tawalla Hisham bin Abdul Malik, lokacin da Hisham dan Abdul Malik ya hau mulki, ja'ala al-adhana bayna yaday al-khatib, sai ya sanya kiran sallah na biyu za a yi sa kiran sallah ne wato a gaban limamin da zai huɗu ba a cikin masallaci kenan. Sai ya ce fa huwa biɗa, wannan biɗa ne, la ma'ana laha, ba ta da wani ma'ana. Idil azanu bida'un ila salati, ya nida'un ila salati, saboda shi za a kira sallah idan a zo masallaci, to kowa na ciki, kuma za a kira sallah a masallaci, me manufarsa, me amfanin sa? Kiran sallah na biyu suna cikin masallaci ne, kuma lokacin ai ba za su bi ba ne, to kuma duk wanda zai zo masallaci na ina, to me amfanin shi in ka kira sallah ciki kuma na ciki?
Ba da amfani.
A gane ai shi ne yake cewa wannan abin da suka rinka lokacin biɗa ne. Me hikimar yin haka nan?
Amma har ma ina ce an ce a kira Na biyu.
Eh. Eh, amma me manufan yin sa?
Ba da kya mutane ba kowa na ciki.
Amma misali tunda ko da ba manufa, in dai manzon Allah ya ce ayi, sai ayi.
Ai an gaya maka to baka ina jin muna karatun kana bacci ne.
Ina ci.
Ba dai.
Kai ne malami? Da mana fito da karatu da lalla kuma na ƙoƙari.
Shi wannan kiran sallah na biyu za a yi shi ne lokacin da lima'a ya shigo masallaci ko, to kuma lokacin ba lasfika ba ne, to idan ka zaka kira sallah wa ji a cikin masallaci?
In suna ciki.
Za ta sai cikin masallaci ya ji ko, to kuma kowa na cikin masallaci ne fa'idan shi?
Eh, magana.
An gane da kyau. Amma yanzu da yake akwai lasfika, in aka kira sallah na biyun fa, Waɗansu wanda suke waje za su ci.
Waɗansu na waje za su ci.
Ya ce wa man kana kharijal masjidi la yasma'u hadha nida, saboda wanda ke waje ba zai ji abin da kai ba zai ji kiran sallah ciki ba. To kuma duk wanda yake ciki na buƙata a kira mai sallah, saboda manufan kiran sallah shi ne ai ne shi ne a faɗakar da gafalalle ko a tunatar da wanda ya manta. To kowa na masallaci, kowa ya gafala cikin su, kowa ya manta. Allah ya sa mu dace. Saboda haka dai idan ka ga waɗansu sun ɗauki kiran sallah ɗaya suke yi kawai, lokacin da liman ya zo a kira sallah a yi sallah, Wannan haka manzon Allah ya yi har ya bar duniya, haka Abubakar, haka Umar. Idan ka ga waɗansu ko suna kiran sallah sau biyu, to sun kwaikwayi Usman na Affan kenan. Ina fata an gane da kyau. Wallahu ta'ala alam. A darsu tsani, darasi na biyu, Yahudul Madina, sai Yahudawan Madina. Tunda manzo Allah sallama ya bar garin Makka, yanzu ya zo Madina, ya sami garin Madina akwai Larabawa, akwai Yahudawa. Shi manzo Allah sallama musulmi ne, yana kira zuwa ga musulunci. Saboda already ko mutanen Madina a lokacin kusan mafi yawan sun musulunta tun kafin ya zo, saboda da'awan Mus'ab bin Umair, Allah ya ƙara yadda gare shi. An gane ko? Saboda haka sai ya zama yanzu garin akwai musulmai, akwai Yahudawa. To shikenan, sai zama akwai bukatuwar ai wata sulhu da za ta ba mu zaman lafiya a matsayin na 'yan gari ɗaya, tunda tare da cewa shi manzon sallama ya san gaban da Yahudawa suke da shi, ya san mugun ƙiyayyen da suke mishi, inda Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya riga ya faɗa mana aure da a cikin Qur'ani ko. To da haka waɗannan mutane ka sha hada shi da su gaba a gari ɗaya. An gane da kyau? To sai ai wani agreement na yarjejeniyar zama a gari ɗaya, saboda idan muka zo za mu yi yaƙi gaba ɗayan mu, za mu kashe garin ne ko za mu raya shi? Na idan mun kashe garin, ina za mu je?
Za a yi kwalle kwalle ko kowa ya tafi inda zai.
To a wanda haka me zai hana a yi wani agreement da za mu zauna a garin tare, ko ya addinin shi?
Ko dai zaman ba zai daɗi ba.
Na fata an gane da kyau.
Najeriya.
To shine ma'ana adawatuhum lil muslimin, kiyayyansu ga musulmai. Wanda zai abu da zai koya mana kenan, kiyayya karara da suka fara gwadawa a al'umma musulma. Abu na biyu, ikbaruhum anir rasuli qabla bi'isatihi, qabla ba'thihi. Suna bawa ka wato Larabawa labarin shi kafin aiko shi. Suna ba da labarin shi, ga siffan shi, ga siffan shi, ga siffan shi, za a aiko shi. An gane ko? Kuma ga yanayin da zai zo, ga yanayin da yake ciki, sun ba da labari. Munafiqul Madina, sai kuma munafikan Madina. Abu nawa kenan? Abu uku, mu'ahadatul yahud, sai alƙawarin Yahudawa na zaman gari da. Idan kun lura da kyau, za ku ga to yanzu garin Madina ya kaskashi uku. Akwai musulmai tsantsa ko, akwai Yahudawa, akwai munafukai da kuma suna cikin musulmai ne. To duk lokacin da al'umma ya zama haka take a wannan irin gambizan, to akwai bala'i a cikinta sosai.
Kuma kawai kafirai kafirai ne.
Eh.
Ya fi daɗi.
Me ya kawo munafukai? Saboda shi ai lokacin da aka yi zaman Makka, duk shekarun da aka yi Makka, ba wanda ya sai munafunci wallahi. Duk wanda ka ga ya musulunta, wallahi da gaske shi musulmi ne, saboda akan wannan ma za a kashe ka. Ka je kai abu da gaske ba kashe ka? Eh.
Gaske ba dalili. Ko dai musulunta ba kawai musulmi su.
Ai duk wanda ya musulunta amma kawai musulmi ne tsantsa, maganar munafunci babu.
An ne kuma shi ma an ne da gaske.
Yawwa. Da lokacin da aka dawo Madina, sauran suka raba kafa a cikin musulmai, suna so su gamsar da Yahudawa da kafirai, kuma suna so su gamsar da musulmai.
Yi ma ku.
An gane da kyau? A zahiri suna tare da musulmai ne, amma kuma ta gefe ɗaya suna neman Yahudawa, suna yaddan neman kuma sauran kafirai. To duk mutumin da ya zama wannan shine halinsa, to shi ko bai samu natsuwa ba. Kun gane kuwa? Misali informer ne, a yanzu ku gane abin yanzu. Shi yana zaune a cikin ku ne tsindin, amma kuma da shi ake haɗa kai a zo a kashe ku, da shi ake haɗa kai a zo a sace muku, a zo a sace ku a kai daji, a dinga azabtar da ku. Kaga shi a cikin ku yake a zahiri, amma a haƙiƙa me amfani shi a cikin ku? Bala'i ne.
Kuma ba shi ma.
Ko ba ga ba? To ai da ba shi ba ku samu matsala ba.
Ƙwarai.
To wannan shi ake ce ma munafiki. Zai gaya maka abu a baki, amma zuciyar shi wani abu ma kake a zuciyar shi.
Kuma Allah ke na cikin musulunci.
An gane ko? Allah ya shirye da mu. Sai ma ce lamma ra'at yahudul Madina, lokacin da Yahudawan Madina suka ga intishar al-islam fiha, suka ga yaduwar musulunci a cikin garin Madina, wannan abu ya tashi hankalinsu. Kai da suka ga intishar al-islam fiha, azharul adawata lil muslimin, Sai suka bayyana ƙiyayyen su ƙarara ga musulmi, ba su ɓoye ba. An gane ku? So ƙa'ida shi duk wanda baka so ya ci gaba, sai ka ga yana ci gaba, baka da inda zaka kare wannan ci gaba, me kamata ka yi?
Adawa da makirci.
Suka yi wani yunkuri na
To sai kai wani yunƙuri don daƙile shi. Ina wata an gane. To lokacin da zaka yi yunƙurin daƙile shi, ko bai gane ba, idan abin ya tsanani sai ne Sai ya fito fili, sai ya gane cewa kai fa manufanka akan shi ba alheri ba ne.
Sai fito fili.
To kaga lokacin da ka gane manufan shi akan ka ba alheri ba ne, ya kamata ka ƙyale shi?
Ina.
Ina, sai ka ɗauki mataki.
Dole ka ɗauki wani mataki.
Sai a fafata.
Ina fata an gane da kyau, domin samun kuɓuta daga sharrinsa. Shi ne abin da ya faru. Wa aka yajtahiduna fi raddihim anil islam, sai suka kama yin ƙoƙarin su wajen riddar da musulmi ga barin musulunci. An gane da kyau? Tunda su suna da ilimi, suka dinga hurewa mutane kuɗi, suna sa mutane suna yin ridda. Kaga sun daƙile da'awan, ko su kawo da da'awa matsala ba, sun kawo mu da da'awa cikas.
Matsala.
An gane ko? Wa kanu min qablu, sun kasance kafin aiko shi, yukhbiruna arabal madina, suna ba ma larabawan Madina, suna ba su labari da nabiyin yub'asu qad quriba zamanuhu, suna ba su labari da wani annabi da zai zo, za a aiko shi, qad qaruba zamanuhu, kuma zamanin sa ma ya kusa, za a aiko annabin ƙarshen zamani, kuma a karatunmu da bincikenmu yanzu ma yana dab da bayyana. Sun yaɗa wannan labarin a cikin Larabawa. An gane da kyau? Su kuma Larabawa ba su da rabe, ba su da karatu. Wanda suke da karatu su ne wa Yahudawa da Nasara. Falamma bu'itha, yayin da aka aiko shi, ista'azama ru'asa'uhum an yakuna nabi min al-arab, sai girman kansu ya karu. An gane ku? Hankalin shugabannin su ya tashi, ya za a yi wannan annabi ya kasance a cikin Larabawa bayan duk annabawa mafi yawan su Allah na aikowa a cikin Banu Isra'ila ne? Ya za a yi shi wannan ya zama a cikin Larabawa? Hasara kenan ko? Dan me Allah zai ɗauki ni'ima ya kai maka bayan ga mu?
Ba za mu Allah ya
Ta tashi.
An gane da kyau? Hasara kenan. Shi ne nake so, ahum yaqsimuna rahmat rabbik, nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukriya wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. Allah madaukakin sarki ya ce, ahum yaqsimuna rahmat rabbik, wai dama su ne suke kasan rahmar ubangijinka? Dama su ne suke kasawa, su suke rabawa su ba wanda suka dama? Dama a raban annabtaka a hannunsa yake, su raba su ba wanda suka dama, su kyana da suka dama. Shine ahum yaqsimuna rahmat rabbik. Allah ce nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fi hayatid dunya. To abincin su ma da suke ci a rayuwar duniya mu muke rabawa, mu ba kowa nashi abincin ma da suke ci. Kuma ka'idar mu shine wa rafa'ana ba'dahum fawqa ba'din darajatin, muna daga darajojin wani ɓangare akan wani ɓangare da darajoji masu yawa. Saboda me? Liyattakhidha ba'dhum ba'dan sukhriya, saboda wani ɓangare rin mai wani ɓangare abin izgili, saboda su riƙe lakanta wasu. Ko kace liyattakhidha ba'dhum ba'dan sukhriya, dan wadansu riƙa taimaka ma wasu, dan wanda bai da wanda yake da shi taimaki wanda bai da shi. An gane da kyau? Dan shugaba ya taimaki wanda yake shugabanta. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Wa kana yusa'iduhum ala amalihim hadha jama'atun munafiqun min arabi Madina. To wanda suka kasance kuma suna taimakon Yahudawa wajen riddar da musulmi daga musulunci, wanda suke taimakon sa kan wannan kuma su ne jama'a munafukai. Su kuma wannan jama'an suna daga cikin arabul Madina. Yar'asuhum Abdullahi bin Ubay bin Salul, jagoran su kuma shugaban sa kan wannan tawagar ta munafunci shine Abdullahi bin Ubay bin Salul, shi jagoran munafukai kenan. Wannan kai mummunan jagora, Allah ya kyauta. A ce kai jagoran munafukai duk, kuma a zamanin manzo Allah ce an buga maka stamp kai jagoran munafukai, ka shiga uku.
Ta zama oga.
Ka zama oga kwata kwata.
Ko a siyasar Najeriya ne a cikin da ban munafukan ai ba.
Ogan ce ba, ogan ce ba.
Allah ya kare mu. Shi sada abin da mutum zai yi kawai ka tsaya kai da gaskiya tsakaninka da Allah. Ina wata an gane, saboda baka san akan me mutuwa za ta same ka ba. Eh, baka san akan me mutuwa za ta same ka ba. Sai zama ka zo kana yin abin da kai ka san ba daidai ba ne. Idan Allah ya karɓi rayuwanka haka, ya za ka yi? Bayan kuma Allah zai tashe ka akan abin da ka mutu akai ne. Eh, zaka duk abin da zaka yi ya zama kana shi tsakaninka da Allah da gaske ne. Ko da waɗanda za su shigo cikin ku su yi da manufar duniyarsu, su yi da manufar rayuwarsu ta duniya, to ya zama ko manufanku shine lahira, manufanku shine addinin ku. Ko da wani zai amfani da wannan don gina duniyar shi, kada ya zama ko kuma manufanku kenan. Ina fata an gane da kyau. Dan Allah zai tashi kowa akan ne, akan niyyarsa. Falamma ra'a ar-rasulu sallallahu alaihi wasallam minhum zalik. Abu na huɗu da wannan darasi ya koyar, lokacin da manzon Allah ya ga wannan irin haɗin kai, wannan irin alliance da ke tsakanin munafukai da Yahudawa, aqada ma'ahum ahadan, sai manzon Allah ya kula alƙawari da su. Wani shi ake ce ma alƙawarin zaman tare. An gane ko? Ga abin da alƙawarin ya kunsa. Abu na farko, ala Allah ya uzuhu, kasu cutar da ni, kasu cutar da manzon Allah. Za mu zauna gari ɗaya da ku, ku cuce ni, ni ma ba zan cutar da ku ba, ko kuma kar ku cutar da ni. Kun gane alƙawari na farko ko? Na biyu, wala yuharibuhum, kuma kar su yaƙe su, ala kar ku yaƙe mu, ba za mu yaƙe ku ba. Kun gane da kyau? Tun da dole sai mun zauna tare, Allah ya haɗa mu zaman tare, kar ku yaƙe mu, mu ma ba za mu yaƙe ku ba. Wala yata'aradu li dinihim, sannan kuma kada ku rinka bujuro mu da cutarwa ta janibin addinin mu. Kar ku rinka cutar da mu addini, kar ku rinka me cutar da mu a addini. Idan waɗansu kuma sun zo su yaƙe mu, kuma ruwanku, kar ku shiga ciki. Kuma idan waɗansu sun zo su yaƙe ku, kuma ba ruwanmu. Kun gane kuwa?
Mun gane.
Me yake yin haka? Saboda mu da ku ne muna zaune lafiya tunda mu ƴan gari ɗaya ne. Idan wani daga can ya kawo wani hari, ba ku taimake shi akan mu ba. Kuma in wani ya kawo mana hari, in wani ya kawo ku hari daga wani wuri, kuna rigima da shi, kuma ba za mu taimaki wancan akan ku ba.
Muna iya taimakon ɓangaren su.
Kamar ya?
Tunda muna
Eh, a'a, ai ba taimaki kina tsakaninmu da ku. Ƙwarai kuwa. Ya za a yi Yahudi, ya za a yi Yahudi taimake ka musulunci? To kai za ka taimake shi ci gaba da Yahudanci? Ai lakum dinukum ikar yawa.
Dan za mu yaƙi mu yaƙi, amma tsakanin mu ne kuma.
Tsakaninmu da ku, yawa shi
Idan wani ya zo ma har ma misali daga wani waje.
Wani abu ya faru a zo za a yaƙe su ko sai mu taimake su.
To ka gani? So in za a ce su man za a yaƙe ku, ka su taimake ku, kuma za a yaƙe su, ka ku taimake su. Saboda haka a zauna a haka. Allah ya samu dace.
Mun duwa da wanda.
Amma munafiquna, amma su munafikai, yaqbalu minhum ma zahara, za mu karɓi abin da ya bayyana daga gare su. Ma'ana yadda suka bayyana mana musulunci a bayyane, za mu karɓi wannan. Wa yatruku ma batan, abin da ya ɓoye a cikin zuciyarsu kuma ba mu Allah. To shi munafiki haka ke mu'amalantar shi, saboda shi dole sai ka zauna tare da shi. Shi bala'i ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Bala'i ba wuce ya wuce da
Kuma ne.
An gane ko? To shi kafiri ka san dai tare da kai ai, amma shi ko za ka mutum ma da shi za ka rufe ƙofa, in abu ne kuma ya kira ya faɗa, a wallahi tallahi ga abin da muka shirya, mun shirya kaza, mun shirya kaza, mun shirya kaza, saboda haka kaza za ku yi musu. Kun je kun shirya abin ku cikin dare, kun je ɗaki ku rufe, amma kafin gari waye kuma sirri ya fasu.
Mun ga wannan aiki ba.
An gane ko? Shine kaga Allah madaukakin sarki sai ja kullun su fa.
Wala mun ga wannan aiki mu tabbas.
A cikin gwari, saboda abin da suka yi wa manzo Allah ya yi yawa. Yace wallahi in lam yantahi al munafiquna wallazina fi qulubihim maradun wal murjifuna fil madinati lanughriyannaka bihim thumma la yujawirunaka fiha illa qalila. Sai da Allah ya taka musu burki a Qur'ani. An gane ko? Sai mal'unina aina ma fiqihu ukidu wa qutilu taqtila. Almuhim dai wannan shine agreement da aka yi na zaman garin Madina. To shi yasa lokacin da aka yi gazwatu Ahzab sai suka saba, tunda suka ga musulmai an musu ƙawanya, Sai su ɗauka cewa ƙaryar musulmai ya ƙare, za a kashe su gaba ɗaya. Wancan gaskiya sai suka yi tsammanin gaskiyar musulmi ta ƙare. An gane ko? Bari kawai su haɗu da kafiran da suka zo na duniya a tare a kashe su gaba ɗaya a huta. Wannan shine abin da ya kawo yaƙin Banu Quraiza. An gane da cewa Banu Nadir, saboda sun shigo cikin wannan yaƙin bayan akwai yarjejeniyar zaman lafiya.
Sun warware.
Ya sun warware wannan alƙawarin. Sai gashi kuma tunda sun warware alƙawari, kuma aka ji Allah madaukakin sarki ya kora kafiran, ba a yi nasara akan musulmai ba. Saura suwa kenan? Saura su. Shi yasa in kana karanta In kana karanta abubuwan da ya faru, zaka ji farin ciki ƙwarai da gaske.
Garin su kawai.
Ina fata an gane da kyau. Allah ya sa mu dace. To idan mun lura da wannan darasi cikin abubuwan da ya koyar, ashe ya nuna mana cewa duk lokacin da ka gane mummunan shirin mutum a kanka, to bai kamata kai kuma ka bashi haɗin kai ya rusa ma addini ba. Idan kuma zama ka bashi haɗin kai ya rusa ma rayuwa, alamar cewa kai kana taɓin hankali.
Ai ko a zamantakewa ne malam, ko a rayuwa ne ma addini.
Ko gane ba?
Ka shirin mutum akan ka ko ka bi.
Ka gane mutum na so ya rusa ma addini ko ya rusa ma rayuwa, kuma ka je ka mani da wannan mutumin, a Wallahi ba ka gane komai na rayuwa.
Kenan wallahi. Gaskiya.
Idan ya zama dole sai ka zauna da shi,
Ya zama dole ne wallahi.
To sai a zaman doya da manja. Ita doya za ka ga manja na sha na sha a bayanta ana daga, amma ka buɗe cikin zai ga ba komai, fari ne kar. Wala ga man ashe ko fata ko dan fata jikin da ba bai huda ba. Ina ba ta an gane da kyau.
Yawan ba daɗi.
Sai ka san irin zaman da zaka yi da shi, domin manzo Allah lokacin da ya gane shirin Yahudawa akan shi, ya ba sa ɗin kai ne?
Ina.
A'a.
Daga daga.
Ya ja daga ne kawai ya ja bata. An gane ko? Ashe kuma akwai hanyoyin da kake gane shirin mutum a kanka. Na daga cikin hanyoyin shine waɗanda ke tare da kai rinka hure musu kunni. Kun gane da kyau? Wannan hanya ce mai kyau da zaka iya gane cewa wane fa ba tare da kai ba ne, tunda bari ma ga duk waɗanda ke tare da kai yana bin su ɗaya bayan ina so ya raba ka da su.
Ba tare da
Ina ba ta an gane da kyau. Ya san cewa idan ya raba su da kai, ya shi ba zai da su ba, dan ya san su ba mutanen kirki ba ne. Ɗaya kenan. Kai kuma ya raba ka da su, ya san kai ba ka da su ba. Ina ba ta an gane da kyau. Saboda ka ga ya cutar da kai, ya cutar da mutanenka. Ina ba ta an gane da kyau. To wannan hanya ce hanya ta farko da kake gane cewa mutum ba tare da kai. Ina ba ta an gane da kyau. Duk mutumin da ka fahimci haka yake, to ka kula da shi, ka kula da shi. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Kai ne kake kuna da takon saƙa da wannan, sai ga wani masoyinka kuma amma tare da shi. Kud da kud.
Akwai damuwa wallahi.
Ya.
Akwai damuwa. Ni ma kai na abin da siyasa ya za ta ci ni kenan.
Allah ya shirya da mu. To sannan
Lafiyar ci da siyasa.
Saboda kun ga Manzon Sallama ta wata hanya ne fara fahimtar wato matsalar Yahudawa ta hanyar riddar da magoyan mutanensa, ko an gane da kyau? To sannan ku lura, ashe hassada tana sa ka yaƙi wanda ya kamata ka taimake shi. Su Yahudawa a matsayinsu na Yahudawa suna da littafi a hannunsu, sun san tarihin manzo Allah, sun san rayuwar shi. Allah cewa allazina atina kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Suna gane manzon Allah sama da inda suke gane ayan da suka haifa. Amma hassada ta sai ko su taimake shi, da sun taimake da sun samu daraja, sai suka yake shi, Allah kaskanta su. Ashe hassada na jawo mutum kaskanci ne ko ta jawo ne ɗaukaka? Sai haka duk lokacin da kaga Allah ya ɗaga darajar wani, sai ka ji kana mai baƙin ciki, don me Allah zai mishi wannan? To ka rasa maka kanka wani ciwo da ba ran da zai warke. Wallahi ba ran da wannan ciwon zai warke, saboda shi sunnar Allah haka take, kullum sai ya ɗaga darajar wani, sai ya kaskanta wani. Shi Allah kullum wannan aikin yake, kullum sai ya kashe wani, kullum sai ya raya wani. Kun gane da kyau? Kullum sai ya kwantar da wanda rashin lafiya, kuma kullum sai ya ba wasu lafiya. Shi kullum sai ya an mutu, kuma kullum sai an haifa. Shi Allah kullum yawmin huwa fi sha'an.
Haka ka taɓa tunanin Allah ya ba ma wani wata ni'ima ya zama kana jin haushi ko kana baƙin ciki, wallahi wani ciwon naka ba zai warke ba. Kun gane da kyau? Kuma shi wannan zai jawo ɗaukaka wa wanda kake mishi wannan. Zai jawo ne ɗaukaka, kamar yadda abin da Yahudawa suka yi manzon Allah ya ɗaga darajar manzon Allah ne, kuma ya ƙara tallata shi a duniya da kansu wajen faɗa da shi. An gane ko? Allah ya sa mu dace. A ai ɗaukaka gaba ɗaya ta hannun miki ke zuwa. Wanda sai kama shi ɗori, inda ya ɗore shi har yanzu yana cikin ni'ima. Wallahi tallahi shi ya ja mishi wannan ɗaukakar.
Haka ne.
Da a lokacin da ya caccake shi, caccake shi, ya share shi, ba wanda ya san shi. Amma da ya kama shi sai ya suna da sunan wa? To kaga matsalar kenan. Kana kama shi, wallahi tallahi ne suna da sunanka.
Har ma yanzu ka duba malamanmu da aka kashe mana su. Malam Jafar da Malam Albani.
Wallahi malam.
Ai karatu dukan su ya yaɗu fiye da ninki 80 cikin 100.
Bayan kashe su ne.
Ƙwarai da gaske.
Kaga
Ai kuwa, ai Albani.
Musamman Malam Jafar misali. Kaga waɗanda suka kashe shi sun so su kashe da awan ne.
Eh, to kuma suka Sai suka ɗauka.
Ko? Kashe shi da suka yi kuma sai wannan kisan ya ɗaga da dawon shi.
Ƙwarai kuwa.
Da sun san kisan Malam Jafar zai jawo ma Jafar ɗaukaka ne, billahi allazi la ilaha illa huwa su fara ba. Na rantse muku da Allah ba za su kashe shi ba. Haka wanda suka kashe Albani, da sun san kashe Albani zai ɗaga darajar Albani wanda ba wanda ya san ranar yankewar sai Allah. Billahi allazi la ilaha illa huwa da ba su kashe shi ba. An gane da kyau? Saboda haka duk wanda Allah madaukakin sarki mishi wata ni'ima, yi ƙoƙari kawai Allah baka naka. Ina fata an gane da kyau. Wasallallahu min fadli, ka roki Allah kawai daga falalarsa ya baka naka. Amma kul kaje kana mai baƙin ciki sai ka daga daraja ka kashe inda bai kai ba. Ina fata an gane da kyau. Allah ya shirye da mu. Sannan ku gane shi munafiki ruwan zafi ne bai da gefe. An gane da kyau? Ku kalli ruwan zafi, shi idan ka kalla shi a karan kanshi yana cin wuya ko baya ci? To ya kashe ganin wanda ya shige shi? Za ka munafiki yake shi. Shi a karan kanshi ne da natsuwa.
Ba nutsuwa wallahi.
Kun gane? Saboda ɓangare guda biyu ne masu rigima da juna, kowa yana so su ya gamsar da kowa. Yaushe zai huta? Yaushe aka zai kwanta? Yaushe zai samu natsuwa? Kuma baka yi saka raba shi da baka yi saka kashe shi a cikin mutanen ka ba. Wallahi baka yi ba.
Ana yin abu ba jin daɗi.
Ana yi baya jin daɗi, abin da ɗaukaka baya jin daɗi. Duk da zai kullum yana kawo cikas, ya haɗa kai da wancan, ya haɗa kai da wancan, ko abu na ƙara ɗaukaka.
Amma kuma aran ma idan tafiya ta nisa ba dole ana gane shi.
To ai dole abin zai tsanani ne.
Eh, dole ana gane.
Yanzu an ce shugaban sa ba gane shi ba? To
A fili an bari.
To da za a ga kullum lapsus mutum ke
Kuma zai ja bata ne fa. Kullum yana son ya jami ya samu goyon baya ne, ya samu goyon baya. Kuma duk wanda zai yake ja, ko ka sani ko baka sani ba, shine ya za a rusa wannan da'awar. Kuma da shi yake yin ta, amma yana so a yi ne a rusa ta ne. To amma sai dai shi sunnar Allah shine yuriduna an yudfi'u nurallahi bi afwahihim wa ya'ba Allahu illa an yutimma nurahu walau kariha al-kafirun. An gane ku? Yuriduna an yudfi'u nurallah, suna so su disa shi hasken Allah ne, amma da baki fa. Wa ya'ba Allahu, Allah yaki ba zai yadda ba, illa an yutimma nurahu, sai ya cika hasken sa gam, walau karihal mushrikuna, ko da mushrikai ba sa so. Allah ya sa mu dace. To kenan kaga duk lokacin da dole sai ka zauna da mutum a gari ɗaya ko a tafiya ɗaya, amma kana jin tsoron cutarwar shi, ya kamata kai?
Sai kai kan baka fara.
A'a, sai ku yi agreement, saboda dole taɓa wannan agreement ɗin sai Allah ya jarabce shi. Ku gane kiman sa?
Daga cutar da mu.
A girman ɗin kura yake.
Eh, sai agreement. Ai agreement, kun gane da kyau? Yawwa, tun da dai yanzu zaman tare ya haɗa mu, to yau tare ni kaka taimake ni, ni ma na ƙura taimakon ka.
Amma kar ka cutar da ni, ni ba zan cutar da kai ba. Amma ka je ka nema wurin Allah, nema wurin Allah. Na fata ga yau kyau. In Allah ya baka, ina maka fata alheri, ni ma Allah barka mun fata alheri.
Amma Fatan alkhairi shi wanda sai dai a faɗa a baki.
Ya za ka yi tunda wani sai an zuwa tare?
Amma dole ba ka saki in ya samu ya kai.
Shi ai amfanin agreement din shi ne duk wanda ya saba to Allah zai jarabce shi. Kun gane amfanin sa? Yanzu Yahudawa da suka yi wannan agreement din da manzo Allah da suka saba, me faru? Allah bai jarabce su ba? Ba nasara kansu ba? Ba su kaskanta ba? Ba su kunyata ba? Har zuwa ranar tashin kiyama duk wanda ya karanta tarihin abin da suka yi sai ya ce musu Allah ya tsine musu albarka. Mutanen banza ne. Ina ba ta an gane da ke. To shine amfanin yin agreement din saboda zaman tare. Allah ya sa mu dace. A lokaci ya insha Allah za mu tsaya nan. Allah ya sa mu dace. Sai dai akwai wata yar matashiya da ya kamata mu bayani. Akwai, kamar yadda mun sani, ka dakatar da shi?